Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma Annabi, barkanmu da wannan lokaci. A masu min tambaya game da application da na fitar na musallasi, akan wasu ba su iya, ba su sanya za su yi amfani da shi, wasu kuma suna neman ƙarin tambaya, wasu kuma suna tambayan wai meye ma'anan musallasi, murabba'i, mukammasi. To, abinda wannan tambaya na ƙarshe da aka yi mini, in mutum ba ilimin ya yake da shi ba, to gaskiya ba ko na bashi amsa ba zai gane ba, kuma amsan na cikin sai ka koyi ilimin shi wannan aufak ɗin kenan. Su kuma masu tambaya akan ya za su yi amfani da shi, shine yanzu zan sake nuna musu da kuma ƙarin wasu abubuwa da na ƙara a ciki insha Allahu ta'ala, wasu features. Za mu shiga kai tsaye kamar yadda ake kallo. Wannan shine application ɗin. Za mu shige shi kamar haka. Yawwa, kamar yadda ake kallo, idan mun shiga a farko application ɗin akwai wato profile nan, mutum zai iya shiga ya yi rijista da sauransu saboda ya samu 100% na wajen amfani da application ɗin. Nan kuma ɓangaren musallasi ne, in ka shiga za ka fitar da, za ka sa adadin musallasi, sai ka ainihin wato danna insha'a, zai fitar ma da musallasi, ka cire ka yi amfani da shi. Kuma a wajen akwai musallasin nari, aka yi mayarwa in nari kake so, in hawa'i, in turabi, in ma'i. Amma bidiyon zai ɗan yi tsayi kasancewan bayanin da yawa. Dole duk wanda ya fara kallo ya yi haƙuri ya jira ya kalla zuwa ƙarshe. Yawwa, sai kuma a wannan murabba'i ne, shi ma za ka iya canzawa murabba'i, hawa'i, nari, turabi da sauransu. Sai nan kuma musallasi ne, a wannan ban jima da saka shi ba. Ban jima da saka shi wannan a cikin application ɗin ba. Wannan ɓangaren fitar da musallasi mai rijiya a tsakiya. Wanda kuma dai kuma a tsakiyan za ka iya rubuta buƙatanka a ciki da sauransu. Sai shi kuma wannan wato mukammasi ne, shi kuma wannan murabba'i ne, shi ma mai rijiya a tsakiya, wanda in ya fitar ma da hatimin za ka iya rubuta buƙatanka a tsakiya. Shi kuma wannan musabba'i ne, a wannan musaddisi, sai kuma wannan mutassa'i, wannan musammi, sai wannan kuma mu'ashshari, sai wannan kuma wajen wato jumlatul hisabil abajada. Misali adadin aya kake so kaga adadinsa, za ka iya ɗauka ka sa a wajen, kaga adadin nawa ne, sai ka je ka fitar da hatimin, ko adadin suna ko adadin sunan Allah duka. Sai kuma a ƙasan nan na ƙara wasu. Nan ɓangaren abin da ya shafi website namu ne, posting da muke na sauruka da sauransu. Ko zobuna da turaruka haka da muke sai da mutum ya shiga wajen zai kalla. Sai nan kuma ɓangaren website na fa'idodi sauruka daban-daban da muke bayarwa. Sai nan ɓangaren ramli ne. Wato in ka za ka zuba ƙasa, in ka fitar da ummahatu guda huɗu, za ka iya shiga wajen ka saka su, sai ya ainihin fitar maka da ƙasanka gaba direct. Kuma wannan wato tasbihu ismullah ne, a wuridin sunayen Allah su 99 nan, kowanne da adadinsa. Sai kuma wato na ƙasan nan, wannan ɓangaren fitar da burji ne, za ka sa sunanka da na mahaifiya ko kuma date of birth naka, ka danna sakamako zai fitar maka. Kuma akwai gun canza yare, ko Arabic ko ta Faransa ko ta English duka. Sannan nan kuwa ɓangaren bincike ne da ya shafi wato lauhil hayat da lauhil mamat. Wannan bincike ya inganta sosai kuma ya daɗe. Mutane ba sa bincike da shi ko sun manta ma da shi, kuma bayan sahihin hanya ne, shi ma na saka shi a cikin application ɗin insha Allah. Sai kuma yanzu za mu je mu nunnuna muku sabbin abubuwa da aka sa domin ku gani. A farko za mu fara da shi wato binciken lauhil hayat da lauhil mamat. Za mu danna mu shiga kamar yadda kuke gani haka. Sannan wannan option na saman nan gun canza yare ne. Nan za ka iya mayar da shi Arabic, nan English. Bari mu dawo da shi Hausa. Za ku ga a sama, ga shi nan calculator na lau'ul hayat da lau'ul mamat. Misali za ka sa suna a nan. Misali za ka sa suna a nan kamar haka. Da Arabic ake sa sunaye. Za ka iya sa misali, bari mu sa, amma kafin ma sa sunayen ana buƙatan Ka san me za ka bincika a kai. Shine na rubuta kaɗan daga ciki: bincike ko akan rashin lafiya, ko wanda ya ɓace, ko buƙatar wani buƙata na neman arziki, ko aure, ko jituwa tsakanin ma'aurata, ko sihiri, ko hassada da dai sauransu. Shi kawai amsa biyu yake bayarwa: akwai sihiri, babu sihiri, mara lafiyan zai warke, ba zai warke ba, irin wannan yake nunawa. Hanya ne da inganta ɗauki Abdulfatah Ɗuki ya kawo shi a cikin wannan nasa. Yanzu bari mu saka sunaye ku ga yanda ake yi. A misali za mu yi tambaya shi rashin lafiyan da Sagiru yake fama da shi zai warke? To bari mu rubuta sunan shi Sagir, sai mu sa Sagir, sai kuma nan mu sa sunan mahaifiyan shi, misali Maryam. Sai kuma nan ranan, wato za ka fitar da adadin ranan da za ka yi bincike. To amma nan duka mun fitar, nan kawai canka za ka yi. Misali yau da nake wannan bidiyon, yau Laraba, sai mu ce yawmil arba'i kenan, sai mu yi selecting na yawmil arba'i. Sai nan za ka sa wato shekarun hijira, shekarun hijira 1447. Sai nan za ka sa kwanan wata na Arabic, ba na boko ba, na Arabic. Misali sai mu ce yau 20 ga wata, misali ne, tunda muna watan Rabiul Awwal, sai misali 20 ga wata. Sai mu danna wajen da aka rubuta yi lissafi. Idan ka danna haka, to zai yi hisabin komai ya fitar maka. Eh, zai yi hisabin komai ya fitar maka sakamako. Jimillar adadin ya ba da 3,341. Idan aka cire 30 30 a wannan lissafi, aka cire 30 30, a tunda daman 30 30 ake warewa, idan aka cire zai abin da zai saura shi ne 11. Eh, 11. Za ku ga abin da ya sauran nan a ga abin da ya sauran nan a nan, za ku ga abin da ya saura nan a nan. Sannan 30 30 ake cirewa, eh, to 11 ya saura. To bari mu duba a cikin hatimin lauhil hayat da lauhil mamat. A ina 11? Ga nan 11 cikin lauhil mamat, allon mutuwa kenan. Sai mu ce a wannan rashin lafiyar nashi ba zai warke ba, wato zai yi ta fama da shi haka har Allah ya ɗauki rayuwansa. Kuma wannan bincike da na yi wallahi ingantacce ne, la shakka fihi. Kuma yanda na yi misalin fa misali ne, amma mutumin da na sa sunan shi da na mahaifiyan yana fama da rashin lafiya. Eh, kuma rashin lafiyar ma ya daɗe da shi, ya yi magani har an gaji. Kun ga amsan da ya bayar, 11 ya fitar, kuma 11 yana nuna lawul mamat, mutumin ba zai warke da wannan rashin lafiyan ba, haka zai ta fama har ƙarshen rayuwa. Yawwa, to haka ake bincikawa, kuma a kiyaye suna da Arabic da sauransu, saboda kuma a kiyaye ranar binciken da kuma shekaru a hijiriya da kuma kwanan wata. Kuma nan gun canza yare ne, yawwa, nan kuma wato wajen duka canza yare ne, da English da Hausa da wato Arabic duk ana canzawa, yaruka uku na saka a ciki. To zan katse wannan bidiyon a nan saboda kar ya tsayi, sai in ɗaura a na gaba. A yawwa, kamar yanda na ce zan katse in ɗaura, yanzu ga wanda na ɗaura ɗin shine na biyu. Za mu koma baya sai mu shiga ɓangaren binciken burjai. Za mu taɓa wato option na binciken burjai, gashi nan a nan, sai mu taɓa shi kamar haka. To idan muka taɓa ya shiga, wannan da yake nuna wannan wato bayani ne na makarantar mu na online da muke koyarwa. Eh, insha Allah. Gashi nan gun binciken. Sannan shi ma cikin gun binciken burjai ana canza yare, ana canza yare. Yawwa, ga gun canza yaren nan a ƙasa saboda masu tambaya. Ka taɓa nan, ya koyi har Faransa ma, ga Arabic zai koma Arabic, ga English zai koma Turanci, ga Faransa zai koma Faransa, ga kuma Hausa. To bari mu dawo Hausa. To hanyar binciken burji guda biyu, akwai nan option, wato wannan option idan wato sunayenka za ka sa. Nan kuma idan za ka yi amfani da nan in za ka yi amfani na ƙasan nan kenan da date of birth naka, wannan waje sai ka danna shi. To amma a sani a ɓangaren binciken burjai ana samun bambanci, ko da ka san date of birth naka, in ka shiga ka yi lissafi to zai iya baka burji daban, na sunanka na mahaifiya daban. To daman burjin ɗan adam biyu ne, to amma akwai wanda yake da ƙarfi, saboda akwai sharhi a ilimin shi yasa ba a faɗa. Eh, to amma Wanda ya fi inganci daman daga ranar da aka haifi mutum aka riƙe kan a rana yana cikin wani burji, to sai a faɗa mai burjinsa. Sai kuma na biyu wanda ya fi inganci shine a haɗa sunan mutum da na mahaifiyansa. To yanzu misali za mu yi amfani da wato ɓangaren sunaye. Yawwa, misali a nan shi ma da Larabci ake rubuta suna. Za mu saka shi ma mu sa misali Sagir ɗin, Sagir misali, sai mu sa Maryam, misali mu sa Maryam, haka sunan yake a Larabci. Sai mu danna wato nan gunda aka rubuta fitar da sakamako, nan kenan za mu taɓa. Sai mu taɓa haka. Idan muka taɓa, amsan ya fito. Mutane abin da ba su gane suna tambayan wai a ina amsan yake, ba sa gani. To sai ku ga ɗan jawo wannan ɗin ƙasa. Kuka jawo, za ku ga gashi nan a nan, za ku ga amsan nan ya fito a nan. Burjin ƙausu, yawwa, shine burjin shi, burji na tara kenan. Yawwa, to shine kawai. Sai kuma wato sai kuma bayan nan, bayan wannan za a iya amfani da kuma wato ranar haihuwa a sassaita dai kawai da sauransu. Sannan bayan nan akwai ɓangaren shi ma harafai, harafan wannan hisabi, ta yadda za ka iya gane harafanka na sunayenka. Wannan kenan mutum ya taɓa haka, ka gangara ƙasa, shi ma gashi alif ɗaya, ba biyu, jim uku, gashi nan dai har zuwa wato gambaki, shi kuma 1000. To haka abun yake. Wannan bidiyon shi ma za mu yanke shi a nan saboda kada ya tsayi, za mu yi su daki-daki domin kowa ya fahimta. Kafin nan mu yanke nan kuma ɓangaren abin da ya shafi makaranta ne. Makarantar mu za mu gyara shi mu sa wanda muka yi updating yanzu insha Allah. Yawwa, kamar yadda muka faɗa, mun gama na burjai, to sai kuma na ramli. Za mu shiga option na ramli kamar yadda ake gani gashi nan. Idan ka wato fitar da ummahatun ƙasanka, abin da ya sa muka ba mu sa da wajen daddannawa ba, asali wato hanya na ainihi ana yin ƙasa, ana wato yin ramli akan ƙasa ne. To kasancewan zamani na caccanza abubuwa, amma dai muka ce ummahatun ƙasa za a iya fitarwa a ƙasa su huɗun nan. In ya so sai a ɗauke su a saka su a nan. Misali, a ummahatun da ka fitar na farko ya baka humra ne, sai ka taɓa nan kamar yadda na taɓa, kun ga tauraron humra, sai ka danna waje koren nan. Yawwa, sai kuma na biyu ya baka wato bayada, shi ma gashi kun ga na danna, sai ka sake danna koren nan. Sannan na uku ummatun ya baka rahika, shi ma kun ga tauraron rahikan ya fito, ka danna nan. Sai na uku ya baka wato ya baka a inkis, sai ka danna kamar haka, kun ga inkis, sai mu taɓa, taurari huɗu sun fita. Kun ga gashi ya zuba ƙasan. Daman application yawanci daga gidan 1 zuwa gidan 15 yake fitarwa. Gashi ƙasan ka ya zubo a nan. Sai kuma na gidan 16, dama ana haɗa gidan tauraron gidan 16, ana haɗa tauraron gidan 1 ne da gidan 15 ɗansu, sai a shi ne na gidan 16. A nan za ka iya hukuncinka da sauransu. A nan za mu dakata shi ma kada ko da yake bai da tsayi, bari mu ƙara wani, bai ci lokaci ba. To sai mu je abu na gaba, abin da muka ƙara, za mu je kan casba. Casba gashi nan. Ko in ce tasbihu ismul la, nan ɓangare ne da ya shafi wato za ka ɗan yi lazumin sunayen Allah kowanne da adadinsa 99 nan. Za mu fara daga kan wato sunan Allah, Allahu ismul jalala. To a nan in kana taɓa nan kana Allahu, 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 yana ƙirguwa kana faɗa. In ka kai 66 daidai to zai tsaya. In ka kai 66 daidai, gashi nan muna danna, zai tsaya saboda shi ne adadin Allahu. Sannan ka taɓa nan zai goge. Sannan za ka iya taɓa nan option ka sake duba suna na biyu, Ar-Rahmanu, ga adadinsa, ka danna, ka danna, ka danna, in ya kai ƙarshe shi ma zai tsaya. Yawwa, to haka wannan yake. Kada mu ci lokaci, bari mu je kuma na uku. Na uku shine wato abin da muka sa shine website na abubuwa da muke saidawa, kama daga turaruka, zobuna da wasu abubuwa wanda mun sassaka wasu, wasu kuma za mu na sawa a wajen insha Allah. Shine wannan, za ku ga sunan kamfanin mu TAM Basiru Nigeria Limited. Yawwa, sai mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa, kun ga ya shigo da mu cikin website ɗin. Muna saka sirruka da dai sauransu haka insha Allah, da zobuna da sauransu dai duka. To sai mu koma shi ma kar mu cinye lokaci. Sai kuma wato na gaba shine wannan Fa'idatul Asrar. Nan website ne da ya shafi sirrukan da muke sirruka, fa'idodi daban-daban da muke sawa. Idan aka taɓa shi kaman haka, yawwa, zai shigo da ku. Kun ga gashi nan Taskar Asirai, ga kuma yadda website ɗin sirrukan yake. Ga sirri ma na gashi nan kuna kallo wanda muka saka insha Allah, gashi nan da dai sauransu. Akwai sirruka daban-daban a ciki, suna da yawa. Mutum zai iya bincika duk sirrin da yake buƙata a ciki zai samu insha Allah. Kuma bayan haka mun wato akwai wato levels da muka sassaka, ga su nan a nan za ku gani. Idan mutum wato sirrukan a ilimin aufa kawai yake son gani, kawai in ya danna wajen ilimin aufak zai gani, in aukat, in hisabi, in asrar, duka dai, in sirrin zobe da sauransu, turare, in ya danna kawai zai fito masa, kuma zai iya searching insha Allahu ta'ala. Kun ga ga sirruka daban-daban da muka sassaka a wajen, manya da ƙanana. Kuma bari mu fita kar ya cinye lokaci. Sai kuma mu je wannan kan mun yi bayanin shi tun wancan lokaci. Mun yi bayani in misali mutum ya rubuta sunan shi ko wani adadi yake so ya fitar, zai fitar masa. To sai kuma a saman nan mun ce mun saka musallasi mai rijiya a tsakiya. Gashi nan mun shiga, kafin nan dai gashi nan mu nuna shi. Shine wannan musallasi mai rijiya a tsakiya, mu taɓa mu shiga. Kun ga yanda yake. A misali za mu saka adadin Allahu so Allahu waniltu kenan. Kamar kuke gani waniltu, sai mu danna insha, gashi ya fitar mana da hatimi. Sannan tsakiyan nan mutum zai iya saka abin da ake rubuta na buƙata. Za ka iya sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ugulika. Shikenan, ka ɗan yi screenshot ɗin shi, ka fitar ko sirrin za ka bayar ko bayani za ka yi, duk dai gashi nan. Mai rijiya a tsakiya. To sai kuma mu fita shi ma mu je ɓangaren murabba'i mai rijiya, shi ma gashi nan. Misali ka sa adadinka, misali haka, ka danna insha ya fitar ma da hatimi. To kuma kana son a tsakiyar murabba'in ka yi rubutu ko ka sa buƙatanka, to ga wannan abubuwa. Na farko wannan da ake kallo da yake tsakiyar nan, a ciki za ka danna ka yi rubutunka. Sannan wannan kuma wajen rage girman tsakiyar ne. Misali in muka ja shi baya za ku ga ya ragu. Sai mu rubuta buƙatan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati. Yawwa, kamar dai haka dai gashi nan kuna gani. Eh, insha Allah kun ga ya tsaya. Kuma za ka yi screenshot ka ɗauka kayanka, in tura wani za ka yi, in ma me za ka yi. Sannan za ka iya ƙara shi ta nan, za ka iya kuma ragewa haka. Kuma nan ɓangaren na san mutane sun sani, in hatimin a tafiyan hawa'i kake so ya fita ko a nari, nan za ka shiga ka canza. Eh, masha Allah. To sai kuma ina ga shi ne dai ƙarshe abubuwa da muka ƙaƙƙara. Eh, insha Allah duk wanda bai updating na hatimin ba sai ya yi. Akwai hanyoyi ma na bincike masu sauƙi da za mu sake kawowa wanda ya zama ingantacce kamar yanda wato bincike na Lauhil Hayat da Lauhil Mamat yake. Wannan bincike kar a yi wasa da shi, hisabi ne ingantacce. Eh, binciken Lauhil Hayat da Mamat. Duk abun da ka bincika ka ga numban ya faɗi a Lauhil Mamat, to ka haƙura, ko ka dage da nema ba samu za ka yi ba in buƙata. Haka in jinya ne aka kawo ma, haka in matsalan aure ne, haka in sihiri ne ya faɗi a Lauhil Mamat, to sihirin nan akwai sa a jikin mutumin nan, sai ka nemi mai maganin da zai warware. Ƙwarai kuwa, masha Allah.